Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane mako, a wannan makon ma dai tuni babban malamin namu a Sheikh Malam Al'an Abba ya shigo zorin yaɗa shi na mai zuna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da haka.
To barkanmu dai, Malam Musa.
To sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauran ba manta ba, a shirinmu da ya gabata tare da malam ya mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Idan malam ya gaya mana gaba tun daga ta 1 zuwa gaba ta 60 kenan. Insha Allahu yau za mu ɗora da kan inda muka tsaya akan gaba ta 61 kenan. Ko akarmakallah, karmakallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Bayan haka ine mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala, domin godiyar ta zama tilas, Malam Musa.
Gaskiya ne, akan makallau.
Yi wallahi, to sai ka ga makon dandanan ya zagayo.
Dandanan fa kamar yau akai.
Kuma ba mu tafi ba.
Haka, akan makallau, muna nan
ana ci gaba da cakuɗa da mu.
Haka.
To kuma kullum ina ka faɗa maka, duk inda ɗan sakanni ya ƙaru tare da kai, kuma Allah ya taimake ka aka yi da kai kuma ka amfani wannan ɗan sakannin. A to kai ruwa ta sha insha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa malam, mizani ya ƙara nauyi, alheri ya daɗa samuwa.
Gaskiya ne.
To shi yasa ai kaga wannan maudu'in namu na ma'aurata su gane kuskuren da yake tsakankaninsu, su daidaita, su gyaggyara, su zauna lafiya. Ai ba ƙaramar wata dama bace.
Gaskiya.
Tunda a kwana a tashi ana tare.
Haka ne.
A kwana a tashi saboda haka amanna ake da juna. A kwana a tashi ana ta haihuwa.
Gaskiya.
Yaran nan su ne waɗanda ake ta kira manyan gobe. To kaga idan ba su fahimci kuskurensu ba, suka tubar wa Allah kuma suka gyara ɗin ba, to ai kaga dai sai ya zama na cewa jinkirin ya zama wanda ake cewa mara amfani.
Ƙwarai ko, akan kallah.
To fatan mu Allah ya samu amfani wannan jinkirin da Allah yake taimana.
Amin ya Allah. Me sun
Wasu sun tafi kafin tun yanzu, ba don kuma cewar sun yi saurin tafiya ba ne. Illa iyaka lokaci ne kaga ya riga ya kai.
Gaskiya ne.
Mu ma kuma namu ajalan fa yana tafe.
Sosai kuwa.
Eh, wata rana sai ka ji mu ma dai ana cewa kaji suna cewa wasu tafi ba sun tafi.
Sun tafi. Ƙwarai kuwa.
Tunda dai kaga Shata ya ja ya ja ya ja ya ce mahadi mai dogon zamani.
Haka ai. Ƙwarai kuwa.
Eh, ya ce yana ne ta jan zara sai bai taɓa tsinke masa ba.
Tsinkewa ba. Gashi ya tsinke yanzu.
Yau bayan tsinke ma aka caccale ka wani.
Sai aka raba kallon. Haka.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya sa mu gyaggyara ɗabi'unmu da halayyarmu.
In su amin.
Ran da za mu tafi ya sa can ɗin wani shiri ne na musamman tare da mu.
Amin ya Allah, akarba
To can ɗin kaga sai tafiya mana da.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To ka san wancan makon na isar da saƙon Mutanen NAFDAC.
mutanen Kaduna. Haka. Ƙwarai kuwa.
Dangane da abin da ya shafi abin da ya shafi wannan harkar ta me yake da suna?
Haka.
Mutanen masu akurkura. Da kuma waɗanda suke harkar tallace-tallace, ga su Islamic chemist ne. To amma kuma an zo ana tallata abin da yake na batsa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to muka ji hankali muka ce wannan abin bai dace ba. Ya kamata a kiyaye, a ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah na ji ma cewar su masu harkar fataucin ƙwayoyin nan ko?
Eh, akramakallah.
Eh, to su kansa an ce sun fara kamawa. To kuma kaga abin da ya cancanta kenan, kuma abin da ya dace kenan.
Gaskiya ne.
Kullum ita hukuma kamata a ce idan ta kare ki. Wannan maganar da muke na zamantakewar gidan auratayyan nan, Malam Musa, dole sai hukuma ita kanta ta shigo.
Eh, akramakallah. Gaskiya.
Saboda wani lokaci cin mutuncin da wulakancin da ake wa juna, wallahi za ka ga cewar hadda ɗan sakaci da yawa, eh, rashin ba ladabtarwa.
a cikin
Yanzu yaran nan duk da za a zo a samu duk wata gwamnati.
Ta kirki. To fa dole fa wannan ababai guda biyar fa sai ta kiyaye wa al'umma. Kaga dukiya?
Rai kenan.
Au ta kula.
Haka.
Rayukan al'umma?
Dole ne.
Sai ta kula.
Haka.
Mutuncin su sai ta kula musu da shi.
Dole ne. Ƙwarai kuwa kan.
Sannan hankalin su to sai ta kula da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan abin da muke magana na kurkuren nan lalata hankulan jama'a yake yi.
Yana cikin hankalin su. Ƙwarai kuwa.
Ka gani ko?
Sai addinin su kenan na biya.
To yawwa, to kaga sai kuma lalle addini.
Haka akar kallon.
To kaga ya cika biyar daidai. To don haka sai mu ƙara yin kira da hukumomin nan.
To.
Yanda suka taso, Allah ya saka musu da alkhairi, su masu harkar fataucin miyagun ƙwayoyi da suke hana a dinga shan akurkura ana zazzarewa. Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin akar.
To muka da kan wannan maudu'in nan, Malam Musa. Gaba ce ta 61 za mu tashi kan waɗannan kurakurai na ma'aurata a cikin zamantakewarsu.
Haka.
Wani babban kuskure, musamman ɓangaren su mata, su ma kuma mazan da irin nasu kuskuren a irin wannan gabar. Babbar matsalar idan muka ɗauke ta daga mata shine fahimtar idan ba ita kaɗai ba ce, to ita ba yanda za a yi mijinta ya zo ya kwana gidanta ba a samu mu'amala ba. Ina nufin mu'amala ta auratayya.
Ƙwarai kuwa.
Muna nufin ibadar da ta danganci shimfiɗa.
Haka.
To ita a wurinta babu daren banza, babu kwanan banza.
Subhanallah.
Wai idan ya kwanan babu mu'amalar, to ai wato kwanan banza aka zo aka yi kenan.
Subhanallah. Subhanallah.
To ita ba wani abu ba ne, ita gani take kamar mu'amalar ta fi ƙarfi daga ɓangaren kishiyarta. Ita ake kulawa, ita ake abin nan, wato ƙoƙarin a ga cewar ita an ɗebe mata kewa, amma ita ai ba a kula ta.
Haka akar Ƙwarai kuwa.
Don haka sai ta matsa. Abinda mata suke mantawa galiban shine yanayin ɗabi'ar namiji tana da bambanci da ta mace, Malam Musa.
Gaskiya ne.
Domin idan ka kalli ita ɗabi'a ko halitta ta namiji, to kaga shi a halittarsa dole sai ya nishaɗantu, sai ya samu ƙarfi, sai ya samu tasowa.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Duk ya samu wani abu.
Yawwa, to ita kuma ce ba ta da wannan. Shi yasa ma malamai suke cewa maganar da ake yi dangane da abin da ya shafi yanzu ƙi ko janyewar mace take yake zama laifi a shari'a, cewar miji ya kira ta amma ta ƙi yarda da shi, ta yi laifi.
Haka.
Amma shi namiji ba a yi masa wannan ba. Me ya ka ba a yi masa wannan ba? In dai ba da gangan manufarsa ya cutar da ita ba ne. Idan nufinsa ya cutar da ita ne, to saboda haka ya kamata cewar lallai ilalla to shi ma fa ya kiyaye. Saboda akwai masu yin irin wannan.
Gaskiya ne.
Yana kallon matarsa cikin bukatuwa, sannan kuma ya daɗe ba a samu mu'amalar ba, sannan kuma kullum sai ya zo ya ce shi ko ba shi da lafiya ko shi ya gaji ko shi kaza.
Da abubuwa dai marasa amfani.
Yawwa, to wannan baya daga cikin kyautatawa.
Gaskiya ne.
Ya kamata ka lura da shari'a, ibada ce ta zo ta haɗa ku.
Haka.
To ibadan nan ba a wasa da ita, ba a sake da ita.
Haka akar kallon.
To don haka abin da nake kare mana kira dangane da fannin abin da ya danganci su waɗannan wato mata, lallai su sani dan idan an zo a miki kishiya kada ki ɗauki zafin kishi, kamar yadda mun yi bayani akan illar zafin kishin nan.
Gaskiya ne.
Zafafawa akan maganar kishi kishi kishi, to wannan ba zai taimake ki ba.
Ba inda zai
Tafiyar da al'amuran ki kawai a hankali, lura da abin da kawai ke gabanki, ki shagala da abin da yake gabanki, ki ci gaba da zikirin Allah, kina ta ambatansa a koda yaushe, kina ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ki ga kin samu nutsuwa.
Haka.
Tunda in kika ji ma ba kwanciyar hankali ko kina ta damuwa, to ki sali ana ala bi zikrillahi ce tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zukata suke samu su nutsu. Wani bawan Allah da ya kira ni a waya yake cewa alga ta malam, wai bin nan yayarsa ce, ai aka yi mata kishiya, to amma kishiyar nan ta ne mata asiri.
Subhanallah.
Saboda haka sai yake neman da Allah wace shawara za a bayar domin a gaya mata. Sai na ce asiri aka yi mata ko zafin kishi ne yake damunta?
Gaskiya ba ka da kallon sai an bincika.
Yawwa, sai ce da ni wai a'a, ba zafin kishi ba ne, saboda yanzu ma duk sana'o'inta da take yi da sun lalace. Ita yanzu idan ka kalle ta a yanda take a baya da yanzu yanda take ta ci baya.
Haka.
Na ce to ai bata kwantar da hankalinta ba. Sai ya ce wai a'a, Hankalin nan na tafi a kwance yake, ba ta wani faɗa, ba ta mai. Nace ba an gaya maka shi kishi sai wani ya zo yana ta masifa?
Gaskiya.
Yo ba gara ma mai masifa ba wani lokacin.
Wallahi wanda mai masifa wani lokacin gaskiya lokacin
Ai ita wannan ta ki furta, ta ki faɗa, saboda haka yana nukurkusarta, yana nukurkusarta malam.
Haka.
To sai kaga an yi ta samun matsala.
Haka.
Na ce ta kwantar da hankalinta, amma duk da haka dai sai na ce ai abin mai sauƙi ne. Ka gaya mata idan mas'alar daga sanda ta fara samun damuwa lokacin da aka yi mata kishiyan nan ne, to wallahi ta je ta kwantar da hankalinta, ta yi ta zikirin ubangijin nan, ta ɗauki alkur'ani, ta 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 ta, wallahi za ta samu sauƙi.
To. Eh. Eh. Allah. Allah. Gaskiya ne.
Wallahi za ta ji gaba ɗaya bata damu da wannan duk ko me sai kai, ko da a gaban ta za zo suna wani abu, wallahi ba abin da ya dame ta, ko ba hankalinta ba zai tashi ba.
Eh. Allahu akbar.
Allah ya kana tsuwar ai.
Gaskiya.
Ai ta yarda da Allah, ta dogara gare shi, ta miƙa masa lamarin.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Kuma wannan dogaran ai shine wato ka sallama Allah gani, kuma shi kuma Allah ya yarda ka zo, kuma ya yarda zai maka ɗan.
Mm. Mm. Kenan Allah. Allahu akbar.
Kuma mutum ya sa tsoron Ubangiji, a'a ba ina yin waɗannan abubuwan ba ne dan ganin idan al'umma ba, a'a tsakanina da Allah, ta ji tsoron Allah ɗin, ta ƙoƙarin yin ibadarta.
Allah. A ciki. To. Mm. Haka.
A to ai shi yasa Allah ya ce ai wa man yattaqillaha, sai ce yaji Allahu makharaja.
Allah. Allah.
Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita, kuma arziki ma sai ya same ta.
Allah.
To yanzu ta an ce arzikin ta yana yin baya, ta dada tsoron Allah ta gyara, ta sha mamaki.
Eh. Haka.
Ka gane ko?
Gaskiya.
Haka tawakkali ɗin nan, wa man yatawakkal ala Allah sai ce fa huwa hasbuhu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ai duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah nan zai isar masa.
Eh.
Shi yasa sai manzon Allah ya ba mu lazamin hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah.
Yau ne gini kishi yana damun ki wani gona, wallahi je ki ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haka.
Wannan ne fa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk barazanar da aka zo aka yi masa, ai innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, amma sai Allah ya ce fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mm.
Aga sun yi cincirundo, an firgita din, amma ga Annabi sun fi ku ƙarfin makamai, sun fi ku runduna fa, idan kuka je ba za ku ji da daɗi ba.
Mm. Mm. Haka. Allah. Eh.
Ina wai ana son a razana su su karya alkawari, kar su fita din, kar su je, amma fanqalabu bi ni'matin min Allah. Malam da suka dinga abin nan, abin da ya zo musu kawai shine faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, kawai suka samu ƙarfi suka danna.
Shi kenan ko Allah ya kawo mafita.
Wannan ya zamanto shine lazima.
Gaskiya ne.
Wallahi malam sai gashi sun jiyo bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga Allah.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani?
Gaskiya ne akan kallon.
Ba wani abu da ya same su na wahalarwa, kuma suka samu yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Eh.
To kaga wannan lazumin mutane ne suke ta wasa da shi.
Masha Allah. Mm.
To balle a gidajen aure, kina da damuwa, malam kana da damuwa da iyalinka, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Oh. Eh. Eh. Gaskiya ne.
Duk wani abin da yake razana ka, duk wani abin da ya hana ka kwanciyar hankali, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh. Haka. Haka ne akan kallon.
Duk masifarta, duk bala'inta, wallahi zaka nutsar da ita da me?
Eh.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shikenan.
Duk gararin mijinki, duk tashin hankalinsa, zaki kwantar da shi lami lafiya da me?
Eh.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Gaskiya ne akan kallon.
Amma ki je yanzu sai ana gaya miki je ki kawo ruwan da mahaukaciya ta sha ta rage.
Eh.
A
Babban aiki kenan.
wallahi ba kaga haka kurin a haukata ki.
Gaskiya a baki wal ta ƙarfi da yaji a karɓa kallon.
Ka gani? Ko kuma to ko a ce Ko a ce wai ta je ta samu zanin mahaukaciya, wai a ciki za a kunsa mata abin da za a kunsa.
Aka ɗauko ran mako sai ko mutum ya shi mai hau layi. Ta.
To kuma shi fa ya yi imani ne shi wannan da yake ɗora mata abin nan ɗin, ta fahimci rayuwar.
Mm.
Yanzu idan ta je wajen mahaukaciyar nan, dole ta lallaba ta.
Mm. Dole ta da.
Ta tana yana gaya miki ne ki je ki lallaba mijinki.
Shi kenan.
In ko baki gane ba ne sai dai ka je ka zanin mahaukaciya, to kin tabbata mahaukaciya.
Eh. Sosai ma kuwa lamba ɗaya.
Ah, to kin ma sai kin je tana kawo duka, ke ma kina dan kawo duka, tana zare ido kina zare ido, to sai a rasa wai mahaukacin ciki ne da wanda aka je aka samu ko ku wanda ya je ya same shi.
Kallau. Eh, ita ta eh, wani kuwa. Wai. Haka. Duka.
Ta kaga To wallahi hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kallau. Gaskiya.
Malam Musa, ka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mun sha maganan nan.
Mm. Gaskiya.
Gashi sun zo sun damu mutane da bautar wanda ba Allah ba.
Mm. Mm.
Sun zo sun jera gumammakin nan, ya biya rarraɗe su, ya musu kaca-kaca, ya samu tike kan cikin, ya rataya margatarin, ya ce bari wannan 'yan renin hankalin su zo su sha mamaki.
Gaskiya. Allah. Allah. Eh. Gaskiya ne.
Suka zo suka kare wuri kallo.
Eh.
Kayi man fa'ala hadha li alihatina, wa allolin mu irin wannan lalata.
Mm.
Yanzu Allah a ce an sare Allah.
Shi ne fa. Akwai matsala.
To ai goma kare itace ne dama, ba allolin ba ne, iska ce, mutum ne fa ya sassaka.
Ƙwarai kuwa. Ba ɗaya. Sosai kuwa karɓar kallon. Su ne.
To.
To ai fa in gaya maka sai ga wani. A sai ce shi akwai wani samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai wani matashi ne yana nan da sunansa dama Ibrahim ne, na ji shi yana ta aibata su, yana ta kaza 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 akan su. To shine.
Haka.
To sai aka ce a zo da shi ala ayunin nas. Ku kawo shi gaban mutane.
Ras.
Mai waye tabbatar da maganarsa.
Gaskiya ne.
Aka zo da shi kuma aka tambaye shi kai waye wannan allolin nan namu na kaza. Ya ce bal fa'alhum kabiruhum hadha fasaluhu in kanu yantiquna. Wannan katan cikin shine dan ta'adda, shine dan barman da ya zo musu.
Ya aikata wannan lalata.
Saboda haka ya ce shi yayi, amma ku tambaye shi yana magana.
Gaskiya ne. Haka.
Ba baya magana. Wannan renin hankali ke.
Na gaske makuwa.
To kawai sai suka ga to yanzu kawai a yanke masa hukunci, ta tabbata dai Annabi Ibrahim shine mai laifin nan. Saboda haka a shirya wuta. Aka yi gangami masu kawo gudunmuwa fa saboda shelar da aka yi, kowa ya kawo. Yau za a gama da Annabi Ibrahim ya yi wa alloli ta'addanci. Aka zo da aka kawo gudunmuwa. Ka san su malama tsaka har da zuwa ana
har da ita.
Wai wai wata ta abin nan shi yasa manzo Allah ya ce kun ganta ku raɗe ta. A ƙwarai kuwa, ai kar ka bata ta sha Malam Musa. Kan ɗaya ka ne mata lada 100 malam.
Za a samu.
A sosai kuwa.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi ba sassautawa.
Ina wannan lada ya zai ga wannan Gaskiya.
buɗe mata wuta. To dan haka kaga suka zo suka haɗa wutan nan. Wutan nan saboda zafinta da ruruwar da ta yi ba a iya zuwa wurinta. Wannan ta sa aka nemi majarjar da aka lila shi. Kai masa abin da na lilo da daɗi kada yaro ya faɗo ya karya a banza. Cil aka cilla.
Haka.
Ana zuwa kan ka ce me wannan malam. Mala'ika ya zo ya masa magana. Yaya? Mala'ika Jibril da kansa. Shugaban mala'iku. Ce yaya? Wace gudunmuwa kake nema da zan baka? Yace a wurinka. Yace inda a wurinka ne. Yace wallahi fala. Ce wallahi babu ita. Saboda me? Ya yadda ya dogara Ubangiji ya san da shi. Wannan dogaran nasa ita ce da yace hasbunallahu wa ni'mal wakilu.
Haka.
Malam kafin ya dire ciki. Tani an kawo kujera.
Allahu akbar.
An zo an ajiye ta. Kuma Ubangiji ya yi umarni ga wutan nan ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim.
Haka.
Ke wuta sanyi. Sanyi.
Haka.
Kuma sanyin ma ce na aminci. Kar ta ƙone Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah haka ya shiga, haka ya fita.
Haka.
Ba abin da ya same shi malam.
Gaskiya ne.
To yan saboda Allah, in ba Allah ba zai wannan. To kuma an ce ku koma wajen Allah ka zauna kawai kana ta kashe kuɗinka, kana ta make-make.
Bai dace ba kar kallo.
Wallahi mu riƙe Allah Malam Musa.
Ras da gudu.
To don haka kar ta dinga damuwa da wai maganar cewar ita wannan kishiyar tata, ai wallahi duk ranar da ya zo mijin nan in kika yi galgala shi, kika ragargaza shi, Wannan harka ce da take buƙatar ƙoshin lafiya, take buƙatar kwanciyar hankali, take buƙatar nutsuwa.
Haka. Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Lokaci shi ma na kamar yadda na faɗa maka fitinarsa ce ta cika yawa.
Gaskiya.
Sai ya zo shi kenan, sai wai a ɗakin ta sai ce ya gaji. Amma kuma can baya gajiya.
Ya ɗakin banda Gaskiya ne.
To ai ka gani, sannan wataƙila ke kuma da yake wannan fitinar, kila waccan karɓar da take masa ba irin ta take ake ba.
Daban. Ai kuwa.
Saboda haka ita ta tanaje shi, ta ja shi da wasanni, ta waye. Matan da suke da sanin daidai da za su gane.
Akramakallah.
Malam Musa tun la'asar sun nemi madara.
To.
Sun nemi madara mai kyau.
Masha
Sun samu zuma su mai kyau.
Haka.
Saboda haka idan ya dawo, a ɗan kaɗa masa wannan madarar da zuma.
To.
Da la'asar yake da magarba yake dawowa, ba shi ya sha.
Tafa.
In Allah yadda za a gamu.
Gaskiya ne akramakallah. Masha Allah.
Sami irin wannan abin nan ɗin mai Kokomban nan fa.
Kokomba? Ƙwarai ko akramakallah.
Ita ce gurji ne ko daban-daban ne?
A gurji daban, kokomba daban.
To duka dai, amma dai wannan dai musamman kokomba ɗin nan. A ce a samu da bawanta a wanke ta, ta gyara Malam Musa.
Haka akramakallah.
A zo a yi wannan abin da suke kira me blending ne. Yawwa.
A sa shi a blender.
Yawwa.
A markaɗa shi.
A burge shi.
Haka akramakallah.
To in aka burge gaba ɗayansa. Malam Musa, ta ɗan sa shi ya ɗan yi sanyi musamman tana ɗan firijinta.
Shikenan.
In ma ba ta da firijin dai ta tanade shi ba da zafi ba. Ta samu zuma ta zuba masa.
To.
Wallahi ta bashi ya kurbe.
Shikenan fa.
Wannan abin ya bi jikinsa. Ta gani.
To amma yanzu ya dawo, ke baki tayar masa da koma da ke baki rarrashe shi ba.
Ba komai a karɓar kallon. Babu ɗaya.
Ke ba magana mai daɗi.
Duka.
Ke da ya to da nishaɗin, yanzu ke maganganun ki ne ma yasa yanzu ya dube lafke gaba ki ɗaya.
Wata ya kai 25, amma kuma kin zo kina ce masa a kawo kuɗin anko.
To ai kaji.
Ɗan albashi.
Shi ai koko yake ne ba anko. Allah ku. In bai za ki taimake shi yanzu a samu yanda za a sha koko ba. To ki zo kina waya masa anko.
Shi ne a karɓar kallon.
To lallai kaga ya kamata a lura.
Gaskiya wancan sinadarin.
Ki da kanki yawwa. Ki in yi dan dabarun ki.
Haka.
Waccan ki faki ido ki gani. Wai me take yi take janyo masa nishaɗin nan ne? To ya samu wannan nishaɗin. To wannan a ce a'a ba ranar banza babu abin nan a'a kar ki yadda ki ɗauki wannan.
Na. Gaskiya.
Ku kiyayi ƙoƙarin shiga haƙƙin junanku ko kuma kishiyoyi. Saboda zaka samu ita kuma kishiyar ai ita ƙoƙari take yi dama in ya je can a mace yake.
Kada ko.
Kana kallo wasu har asirce asirce su suke ta yi, sai a ce a mai da shi lagwani.
Gaskiya karɓar kallon. Subhanallah.
Na sha faɗa irin wannan siddabaran. Da za ta zo shi kenan malam sai ta zo ta jiƙa lagwani a man gyaɗa da siddabaran mahaɗin.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Wai ta wani da ya taɓa ji wai mun faɗa sai ya ce ka wai haɓar da zuwa ya same ni. Wai da Allah a taimaka masa da sirran nan. Na ce aiwa ya ce a'a zai riƙe ne saboda masu tsokanarsa.
To.
Wai duk wanda ya tsokane shi to shi ko
Sai ya mai da shi wani Allah ya kiyaye, Allah ya
yanzu kaga yanzu irin wannan kishiyoyin mamugunta malam.
Gaskiya da aka
To haka fa in dai ma damu wannan man gyaɗan yana nan bai rabu da wannan lagwanin ba. To shi kuma shi kenan fa an kasara shi haka. Wallahi malam.
Haka zai zauna.
Eh, shi yasa kuma na sha gaya mutane maganin wannan abu mai sauƙi ne.
To.
Iftal sihir malam mutum zai je nema. Wallahi duk inda ka nemo garin yan magariyar ka guda bakwai ka dandake su malam Musa ka watsa a ruwa. Wai an kasara ka.
Haka.
Wai an kasara ta.
Haka.
Ita wai kar ta muru. Ka san su matan ana musu. Sai ka ga cewar gabaki ɗaya an dode ta. To kawai a samu garin magariyar nan a dandaka guda bakwai malam Musa a zuba a cikin ruwan nan.
Karamakallahu.
Daga nan fa a karanta Fatiha.
To a ciki.
A karanta Ayatul Kursi.
Masha Allah.
A karanta Qul ya ayyuhal kafiruna.
Haka.
A karanta Qul huwallahu.
Shikenan.
A karanta Falaki.
Haka.
A karanta Nasi.
Gaskiya.
To inda matsalar take waɗannan ayoyin na waɗannan surorin akwai wasu cikin A'raf, akwai na cikin suratu Yunus, akwai kuma na cikin abin nan suratu Taha.
To. Haka. Haka.
To waɗannan su ne kawai matsalar. Su ma kaga dai inda aka ɗauki wannan wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqq ya ce wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
Haka.
To nan an zo ƙarshe ta cikin suratu Yunus wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yahiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimuna. An gama da na sai wancan ta daha qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساهر ولا يفلح الساهر حيث أتى. To idan aka karanta waɗannan ai kurba uku.
To.
A samu wurin da babu datti, baban ɗaki ba, ai wanka.
To. Haka.
Wallahi galiban mujarrabin ne wannan abin. Malam Musa Wallahi daga yi ɗaya sai ya dana miji.
Eh, akarba kallahu. Inda aka inda yi wannan.
Da izinin Ubangiji.
Allahu akbar. Allah ya bada iko.
Kuma a hakan ana iya maimaita a yi sau biyu a yi sau uku.
Shikenan.
Kuma bugu da ƙari ina gaya maka ko da ma ji ka dinga yi rayuwarka kai kamar anya.
Eh, ba daidai kake ba.
ake ba kuwa. Wallahi dimfari yin wannan zaka ji kawari.
Allah ya saka ma da alkhairi akan ka.
Tun ne shigo gari Malam Musa.
Shikenan ko Allah ya bada lada.
To Ubangiji da datar da.
Amin ya Allah akar kallah sai Allah ya kama shi na gaba insha Allah.
Masha Allah.
Sai a sake shigo sai mu dora. To amma da babban malamin namu Sheikh Malam Aldan Abba wanda muka kasance a cikin shirin namu na Ma'idatul Khairi, Fatima Allah ya kai malam gida lafiya. Ni da shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.